Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, iyayenmu, yannenmu, ƙannenmu da ma abokaninmu da suka samu halartar wannan wuri, da waɗanda suke kallon mu kai tsaye yanzu da ma waɗanda za su kalle mu, bayan sallama ta addinin Musulunci, muna kuma maraba da ku a cikin wannan tattaunawa da na muhadara da za mu gabatar insha Allahu gwargwadon abin da Allah ya hore mana. So kafin dai in fara cewa komai, ina mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan daman gaba ɗaya da muka zo nan cikin lafiya da aminci. Kuma ina mai godiya ga wannan hukuma ta gudanarwa ta wannan masallaci da suka ba da wannan daman. Wannan kujera ce ta malamai, ni ba malami ba ne, ni ɗan ƙarami ne cikin ɗalibai ma insha Allah. Illai dai wannan maudu'i muna ɗan taɓukawa, muna ganin me za mu iya bincikowa. So insha Allah gwargwadon abin da Allah ya hore, za mu ɗan yi ƙoƙari mu ga bayanin da za mu iya gabatarwa. Akwai waɗanda ƙwararru ne sama da mu, mu ɗin ma dai ba ƙwararru ba ne, so su ma za su iya ba da gudunmawa insha Allah. Manufan dai shine al'ummar mu ya zama mun faɗaka, mun ilmantu akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, kuma domin mu tsira tare mu gudu tare gaba ɗaya. Yana da alaƙa kai tsaye da addininmu. Kamar yadda muka sani dai, shi kuɗi dai, rayuwa yau da gobe kusan komai sai da kuɗi, in ma ba komai ɗin ba. So da haka maudu'i ne da ba za ka raba shi da ɗan adam ba, saboda ɗan adam yana da buƙatuwa da kuɗi. To amma kuma addinin mu addini ne kammalalle, alhamdulillah ala ni'matil Islam, da ya tsara mana komai da komai ma da za mu yi. Ma farratna fil kitabi min shay, haka Allah ya faɗa mana. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Ga kowace al'umma, ga kowa da kowa, Allah ya sanya shari'a, ya sanya tafarki na tafiya yadda za mu gudanar da rayuwarmu. To haka ma a harkan kuɗi, tsari na gudanar da kuɗi shi ma ba a bar shi baya ba. Addini ya yi tanadi yadda ya kamata mu yi mu gudanar da wannan tsari. A taƙaice, maudu'in da za mu tattauna yau insha Allah shine tsarin gudanar kuɗi na Musulunci, ma'ana a turance shine Islamic financial system. Idan aka ce financial system gaba ɗaya ma, shi financial system ma'ana tsari na tafiyar da kuɗi a gaba ɗaya, jumlatan gaba ɗaya, tsari ne wanda ya ƙunshi wasu ginshiƙai ko wasu abubuwa da za ka ce kamar guda huɗu. Na farko akwai regulators, masu sa ido, masu sa dokoki, masu bibiya kuma su ga cewa ya ake tafiyar da al'amarin nan. A harka ta kuɗi, misali a Najeriya mun sa akwai CBN, regulators ne, su suke gudanar da monetary policy, su suke ganin cewa ya za a yi hada-hadar kuɗi ta ci gaba, kai da kawo na kuɗi ya ci gaba a cikin wannan system ɗin na Najeriya. Ta hanya suna da hanyoyi da dama, amma dai ba shine abin da za mu tattauna a yanzu ba. Daga cikin regulators ɗin kuma akwai misali National Insurance Commission, akwai irin su Securities and Exchange Commission. Duka waɗannan hukumomi ne waɗanda suke sa ido akan harkoki da suka shafi gudanar da kuɗi. Bayan su kuma akwai wasu cibiyoyi kuma masu muhimmanci, cibiyoyin da suke gudanar da hada-hadar ta kuɗi, wanda wannan cibiyoyi sun ƙunshi abin da ya shafi bankuna da kuma wasu cibiyoyi waɗanda ba bankuna ba. Misalin cibiyoyi, dukan mu mun fi sanin banki, saboda ba na jin akwai wanda yake nan ciki ko wanda ke saurare da baya ta'ammali da banki. So duka mun san bankuna. To ta ɓangare na ɗaya kuma, waɗanda ba bankuna ba, akwai kamar misali abin da ya shafi irin su pension funds, Ma'ana cibiyoyi waɗanda suke gudanar da kuɗin ma'aikata, kuɗin ajiya na ritayan ma'aikata. Misali, akwai abubuwa da suka shafi kamar misali insurance companies. Duka waɗannan suna hada-hada ne na kuɗi. So wannan ta ɓangare na biyu kenan, rukuni na biyu a cikin wannan tsari akwai su institutions ɗin, cibiyoyi ko kamfanona waɗanda suke gudanar da mu'amala na kuɗi. Bayan su kuma akwai rukuni na uku. Shi rukuni na ukun shine wanda ya ƙunshi financial markets, ma'ana kasuwanni na hada-hadar kuɗi. Kuɗi haja ne shi ma kan shi, yana da kasuwa da ake hada-hada na kuɗi. Insha Allah za mu ɗan tsakuri wasu abubuwa dai saboda lokaci. Wannan shimfiɗa ce akan tsarin na gudanarwan gaba ɗaya. Bayan shi kuma akwai abin da ake ce ma financial instruments. Instruments ɗin su ne kamar ka ce haja da ake amfani a cikin wannan kasuwan ta hada-hadar kuɗi. To wannan tsari ne wanda ko a tsari na musulunci, duk inda aka ce kuɗi, tsari na gudanar da kuɗi, to waɗannan abubuwan ne guda huɗu suka haɗu. Sannan wanda ya fi su muhimmanci shine ku da kuke saurare da kuma ni, saboda mu muke da kuɗin, mu muke shigar da kuɗin, muke kai su ɗaya daga cikin waɗannan rukunai da suke cikin wannan tsari. Su kuma regulators ɗin nan, masu hukuman da ke kula da kuma sa dokoki, sun an kafa su ne ma don su kare kuɗaɗenmu a ƙa'ida kenan. So da haka waɗannan su ne rukunan guda huɗu. Idan muka matsa gaba akan maudu'in da muke magana akan yau, Islamic financial system. Menene abin da ya bambanta shi Islamic financial system da kuma conventional financial system? Ma'ana tsari da muka san yana gudana na yau da gobe. Bambanci shine akwai principles, akwai ginshiƙai. Addinin musulunci, ita shari'a ta musulunci tana da maqasid, tana da manufofi. Daga cikin manufofin shari'a akwai kare dukiyoyin mutane da ma rayukansu. To tunda muna magana ne akan dukiya, za mu taƙaita akan na dukiya. A cikin dukiya, daga cikin manufofin shari'a, maqasid na shari'a, akwai shari'a tana so ta tabbatar da cewa akwai social justice. Ya zama ba a cutar da wasu ɓangarora, akwai adalci, akwai daidaito, akwai adalci a tsakanin mutane. So koyaushe shari'a ta musulunci tana ƙoƙarin ta kare mu daga cuta, daga abin da zai iya cutar da mu. So wannan manufa ta shari'a ta musulunci ita ce babban ginshiƙi, babban asasi na wannan tsari na gudanar da kuɗi wanda yake na musulunci, Islamic financial system. Aƙalla za ka ce akwai abubuwa kamar guda biyar wa'inda su ne ginshiƙi. Duk wani ciniki da za a gabatar, idan ana so ya daidai da tsarin shari'a, dole dole sai ya cika sharuɗan nan guda biyar. A wasu lokuta ana iya samun ƙari, amma dai waɗannan biyar su ne ka ce su ne ginshiƙi, su ne wajibi ne a ce sun cika. Na farko shine kowane irin ciniki ko hada-hada da za a yi da kuɗi, dole ya zama cewa ya tsira, ya kuɓuta daga riba. Riba shine, mun san riba, riba tana da faɗi, amma tunda muna magana akan kuɗi ne, za mu taƙaita akan riban nasi'a, riba ta ƙari, shine kuɗin ruwa kenan. So duk abin da za a yi dole ya zama tsarin nan ya kuɓuta daga kuɗin ruwa, babu kuɗin ruwa a cikin wannan tsarin. Saboda dukanmu mun san cewa riba abu ne wanda Allah ya haramta. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Sannan kuma duk abin da shari'a ta tsara, to yana da manufar mu ne, mu ake ƙoƙarin karewa kamar yadda na faɗa a baya. To daga cikin wasu hikimomi za mu iya sanin su kai tsaye, wasu kuma Allah yana sanar da wasu fuqaha, wasu bayan shi waɗanda suke da zurfin karatu, zurfin nazari. Wasu kuma ba ma dole mu sani ba, amma mu namu shine sam'an wa ta'atan. Idan Allah ya ce ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam ga inda za mu tafi, to mu namu musallama ne. Dole ne mu miƙa wuya musallama, ko da mun ga manufar ko ba mu ga manufar ba. To amma tsari na riba ma akwai abubuwa da suke a zahiri da ake ƙoƙarin karewa. Ana ƙoƙari Ya zama cewa an samar da adalci a tsakanin mutane. Domin idan ta hanyar riba, kuɗin ruwa, abin da ke faruwa fa shine waɗanda suke da kuɗi ne kullum kullum suke ƙara yin kuɗi akan waɗanda Allah bai ba da yawa ba. Kuma ba shine matsalar ba. Allah shi yake raba arziki ga wanda ya ga dama, kuma Allah bai daidaita mu duka a wurin arziki ba. So ba matsala ba ne wani ya fi wani ko wani ya samu wani bai samu ba, amma ta ya ya samu, ta ya wannan ya rasa, shine abin da yake da muhimmanci. A tsari na riba za ka samu mutum kawai kuɗin shi kawai shine jarin shi. Idan ya ba da kuɗi bashi, kai da aka ba bawan Allah a kanka, ba tare da ya ƙara wani value, ba tare da ya yi wani abu wanda za a ce ga productive abu. Kuma duka tattalin arziki yana tafiya ne akan production gaba ɗaya, goods ne da services. Su kuɗi dama suna wakilta ƙima ne, domin ka samu ka yi musaya da su, ka samu waɗannan abun amfani da zai amfane ka, ko kuma a maka wani aiki wanda wannan aikin zai amfane ka. To mutum ya zauna bai samar da ko ɗaya ba, amma kuma kuɗin shi suna hauhawa. Shi kuma ɗayan ɓangare wanda yake karɓan kuɗin, shi kuma kuɗin yana tawaya a wurin shi. So wannan hikima ce ɗaya daga cikin hikimomi na da ya sa riba take haramun, kuɗin ruwa. So ana so a samar da sassauci a tsakanin al'umma da tausayi da jinƙai. Ba laifi ba ne, Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. To abu na farko kenan shine duk kasuwanci ko duk wata hulɗa da za a yi da kuɗi dole ya zama ya kuɓuta daga riba. Abu na biyu kuma shine ya zama cewa duk abin da za a yi da wannan kuɗin halattaccen kasuwanci ne. Kamar yadda muka sani, akwai abubuwa da Allah ya haramta su. To dole ya zama cewa abin da za a yi amfani da kuɗin halattacce ne, ba haramtacce ba ne, kuma ba zai samar da wani fasadi a ban ƙasa ba. Dan akwai abubuwan da asalinsu aslan ba haramta su ba. Misali yanzu ƙera makamai, sana'a ƙera makamai ba haramtacciya ba ce a musulunci, ana ma buƙatar sana'ar da ana buƙatar makaman. To amma idan ya zama cewa yanzu akwai kamfanin da aka sani yana ƙera makamai yana siyar ma 'yan ta'adda, kaga wannan kamfani yana yaɗa fasadi a ƙasa, duk da cewa asalin kasuwancin ba haramun ba ne, to wannan ya haramta. Saboda wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Mu yi taimakekeniya wurin abubuwa na alkhairi ne da da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma kar mu yi taimakekeniya wurin sabon Allah da zalunci da ƙetare iyaka. To wannan dole ya zama wannan sharaɗi ya cika. Na abu biyu kenan, riba da kuma ya zama kasuwancin halattaccen kasuwanci ne kuma baya samar da abin da za a yaɗa ɓanna a ban ƙasa. Abu na uku kuma shine abin da ake ce ma risk sharing. Ita koyaushe harka ta kasuwanci akwai kasada a cikinta. Kasada shine za a iya samun matsala, akwai samu akwai faɗuwa. Hausawa na cewa wai hannun da ya ƙidaya riba ko wata ran zai ƙidaya asara. So akwai wannan kasada. To koyaushe manufar addini, manufan shari'a shine a ma kowa adalci. Ba zai yiwu a ce mutum ko bai kamata a ce ɓangarora guda biyu sun zo sun yi haɗaka suna wani kasuwanci ba, sai a ce kai ba ruwanka da ƙaddara, ba ruwanka da asara. In samu tare kuka samu, amma in aka faɗi kai babu kai a ciki. Kun ga nan babu adalci kenan. To wannan concept na risk sharing, ma'ana raba wannan kasada ɗin gwargwadon kowa abin da ya bayar a kasuwanci da kuma yarjejeniyar da aka yi. Saboda yarjejeniya ma shi ma abu ne wanda ya halatta a yi yarjejeniya in dai asali bata saba principles na addini ba. So wannan uku kenan. Abu na huɗu kuma dole ya zama duk abin da za a samar ya zama cewa ba kuɗi da kuɗi ne kai tsaye ba, akwai wani abu da ya shiga tsakani, shine ake ce ma asset backed. Ya zama akwai abin da ka samar. Kamar yanzu ba zan baka kuɗi in yi tsammanin ka dawo mun da wani abu na ƙari ba, amma da zan samar maka da wani abu lokacin na yi producing wani abu. Shine wancan magana da muka yi na farko na riba, cewa mutum bai komai ba, kuɗi ne kawai, ba wani value da ya adding.
Kawai ya ba da kuɗi za a kawo mai. To dole ya zama akwai wani abu da ya shiga tsakani, ko da manufar kuɗi ne, dole ya zama akwai wani abu. Insha Allah za mu ɗan kawo misalai da za su ɗan faɗaɗa duk abubuwan da ake nufi a nan insha Allah. Sannan abu na gaba kuma shine ya zama wannan kasuwancin ya kuɓuta daga gharar. Gharar shine dole ya zama duk abin da ke nan a fayyace yake, a buɗe yake. Yarjejeniya ce, kowane ɓangare ya san me kenan, me ya shiga a ciki. Kar ya zama ka shiga abu a rufe kake, ɗayan ɓangare shi yake da control. Wata rana zai iya zuwa ya canja. Misali yanzu interest, ka je wanda ya karɓi kuɗin ruwa, kuɗin bashi a banki, gobe in aka ɗaga MPR, monetary policy rate, interest rate ɗin shi zai zo ya ɗagu, kuma bai san me zai faru ba. Shi bai san za a ɗaga monetary policy rate ba ko za a sauke monetary policy rate, misali kenan. Sannan dole ya zama kuma daga kuma cikin gharar ya zama babu kasada da ta yawa, ya zama abin kamar caca ne, ba tabbas. To wannan gharari kenan. Kamar yadda na ce, ‘yan uwa masu girma, bayan waɗannan ana iya samun kowane kasuwanci kuma specific kasuwanci, ana iya samun wasu abubuwa da za su iya zuwa su halatta shi ko su haramta shi. Amma kowane kasuwanci ne ko kowace hulɗa ce ta kuɗi, dole sai ta kuɓuta ko ta haɗa waɗannan sharuɗa. Idan aka samu tawaya na ɗaya, to a bisa shiryarwa ta addininmu ta hannun manzanmu sallallahu alaihi wasallam da kuma malamai waɗanda su ne magadan shi, to wannan abu ya haramta. To tunda mun ji haka, yanzu sai mu zo mu ga cewa wane irin tsari ne addini ya tanadar mana waɗanda za mu iya tafiyar da mu'amalar mu ta yau da gobe ta kasuwanci, hada-hada da kuma ma hada-hadar kuɗi karan kanshi. Akwai kaman ka ce irin contractual agreements, yarjejeniya masu faɗi da yawa waɗanda musulunci ya yarda da su idan aka tsara su. Wannan kaman framework ne, kaman wani structure ne aka yi, abin da za a iya kowane wata cibiya kaman bankuna za su iya yin la'akari da wannan, su kawo wani product, su kawo wata hanya wadda ta yi daidai da wannan, su ba da wani abu wanda zai samar da amfani. Misali daga cikin waɗannan za mu taƙaita a kan kaman guda bakwai waɗanda suka fi shahara. Na farko shine akwai abin da ake ce ma murabaha. Murabaha shine ka siya abu, ka sa ribar ka, ka siyar ma wani, shine murabaha. Riba kasuwanci halak ne, riba halak ne. So da yanzu misali banki suna amfani da wannan model ɗin, bankuna na musulunci suna amfani da wannan model ɗin wurin financing. Misali yanzu idan kana son, la'alla a ce kana son ka sayi mota ne misali, kuma ba ka da kuɗin da za ka sayi mota a yanzu, ko kuma a'a kana da kuɗi amma ka fi son dai a siya maka ka biya. Maimakon ka je banki ka ce banki su baka bashin miliyan 2, ka je ka sayi mota miliyan 2, wannan ya zama haramun. Saboda me? Na farko za su ɗora maka kuɗin ruwa. Kun ga wannan abin na farko, principle na farko ya faɗi ko akwai ruwa a ciki. Na biyu shine ba wannan transaction ɗin, mu'amala is not asset backed, kuɗi da kuɗi ne kai tsaye. Su ba su samar maka da komai ba, kuɗi suka baka. To dole su samar da wani abu ba kuɗi ba. So wannan ya haramta wannan kasuwancin. Bayan riba, ba riba ce kawai ta haramta ba, hada wannan ko ce tunda akwai riban tun farko ya riga ya haramta kafin ma a je a ga sauran sun yi ticking, sun cika sharuɗan ko ba su cika ba. To amma bari mu bi su ɗaya ɗaya mu gani da wanne ya cika da wanne ne bai cika ba. Kun ga dai akwai riba, da haka nan wannan bai cika sharaɗi ba. Abu na biyu shine business ɗin ko huɗan halattacce ne. To nan za mu ce ya yi ticking tunda mota ce kace za ka sai, kuɗi aka baka, ko za a ce nan babu matsala. Abu na uku shine risk sharing. Now wurin risk sharing sai mu ga ya cika sharaɗi ko bai cika sharaɗi ba. Bai cika sharaɗi ba. Dalili, da yanzu ƙaddara tsautsayi zai sa yanzu ka sai ka ɗauki kuɗin nan, kana fita wani abu ya samu kuɗin nan, baka cimma abin da kai nufin kai amfani da kuɗin nan ba, banki ba abin da ya dame shi, za ka dawo da kuɗi da riban da aka ɗora maka. Kun ga a nan kai kaɗai kake da kasada. Shi banki in ya baka kuɗin shi, to tabbas zai ce lallai za ka dawo da wannan kuɗin. In ya san bai da hanyar ma da zai dawo da kuɗin, to ba zai ma bayar ba, kuma za ka zo da kuɗin da ƙari. To amma bankuna na musulunci, tsari na murabaha sai ya zama alternative ne, ma'ana hanya ce wadda ta yi daidai da shari'a a madadin wannan hanya. Misali kana buƙatar motar nan miliyan 2 take, Yanzu ɗaya daga cikin bankunan Musulunci zai iya zuwa ya ce, me kake so? Mota kake so? Wace mota kake so? Wace ƙira? Wace shekara? In ma kana da motan, ƙila ciniki ne na gida, ƙila tsakaninka da abokinka ne, to ka kawo abokin irin wannan, ita wannan motan da ita ma kake so ɗin za ka kawo, za su siya. Idan suka siya, sun mallaki wannan abu, yanzu tasu ce, mota tasu ce. Kai kuma sai su sayar maka. Za su sayar maka, sai su ɗaura riba. Murabaha kenan. Wannan ya halatta, jaz. Za su iya cewa, to za mu siyar ma da motar nan 2,200,000. Matuƙar an yarjejeniya, an gaya maka ta ya za ka biya, nawa za ka biya. Kun ga ba gharar kenan a nan. To da haka wannan jaza, ya zama murabaha kenan. Sai a sauƙaƙe maka ka dinga biya ƙila tsawon wata kaza ko shekara kaza. Adadin yanda inda banki ka je ka karɓi kuɗi, su ma a haka za ka biya. Kun ga nan addini mu ya protect, mu ya kare, kai ya kare. Saboda makasudin ka na farko, in ba a baka mota ba, baka da wani abu nan. Sai an baka mota, ka karɓi mota, sannan ka ci gaba da biya kuma a hankali. To wannan shine misali na murabaha. Murabaha a Turanci ana ce mai abin nan cost plus markup. Ma'ana kuɗin abin da kake so, kayan da kake so, sai a siyar maka, sai a ɗaura riba, sai a siyar maka, a baka lokaci wanda kai ka san da lokacin, ka ci gaba da biya a hankali. Wannan shine misali na murabaha. Abu na gaba kuma akwai musharaka. Musharaka shine joint venture. Wannan ko ba banki ba kuwa, kamar yadda muka ce ba Islamic banking ne. Islamic banking yana cikin Islamic finance ne. To muna magana kan Islamic finance ne gaba ɗaya, ba iya bankuna ba. Muna ba da misali da banki ne saboda shi muka fi ta'ammuli da shi, shi za mu fi ganewa a sauƙaƙe. To na'am, so shi musharaka shine joint venture. Ma'ana tsakanin kai da wani, ko kamfani ne da wani kamfani, ko mutane ɗaiɗaiku, ku zo ku yi haɗaka wurin tafiyar da wani kasuwanci wanda dukanku kun san me za a yi. Za ku kawo kuɗi kowa gwargwadon abin da zai iya bayarwa. Misali, a ce akwai kasuwanci da za a yi kuma yana buƙatar jari adadin naira, bari in ce miliyan 1 saboda sauƙin lissafi, miliyan 1. Ɓangarora biyu za su iya su zo su haɗu. Wannan ya ce zai ba da 600, 600,000, wannan 400,000. In aka tada sun zama miliyan 1 kenan. Ku biyu za ku zo ku haɗu, zai iya zama ko adadin mutum nawa ne, kuma ba dole tsakanin mutum da mutum, zai zama tsakanin mutum da kamfani, tsakanin mutum da mutum, tsakanin kamfani da kamfani, duka zai iya zama. Mutum biyu zuwa sama zai iya zama. To idan kuka yi yarjejeniya za ku zo ku gudanar da kasuwancin tare. Abin da zai haɗa ku nan shine duk ribar da aka samu, to kowa cikinku yana da irin riban gwargwadon abin da ya bayar a cikin kasuwancin nan. Haka ma da za a samu asara, wadda kowa ya san a kasuwanci ana iya a samu. To da za a samu asara, kowa shi ma zai ɗauki asaran gwargwadon abin da ya bayar. Misali, a miliyan 1 sai aka zo aka samu riban naira 200,000. A naira 200,000, wanda yake da naira 600,000 yana da 120,000, saboda in ka duba 600,000, 60% kenan na miliyan 1 da aka bayar. Riba an samu 200,000, to 60% na riban shine nashi, 40% na ɗayan ɓangaren da ya ba da 400,000. Ba cuta ba cutarwa. Wannan shine manufar addini, kar a cutar da kowa, a samar da adalci a tsakanin mutane. To da za a samu asara ma haka ne. Misali, a ce yanzu wani abu zai samu ƙaddarar da kuka siya kuna kasuwanci, ya zama har za ku yi cikon kuɗi. To kowa zai cika, a ce cikon da za ku yi naira 100,000 ne. Kai da ka ba da 600,000 za ka kawo 60,000 ne. Wanda ya ba da 400,000 zai kawo 40,000, domin shi ne gwargwadon kason da ya sa a ciki. Ba cuta ba cutarwa. Wannan shine musharaka a taƙaice, joint venture kenan. Kuma dukanku za ku yi musharaka a cikin gudanar da kasuwancin, sai in wani ɓangare ya bar ma wani ɓangare ya gudanar a madadin su biyu. Amma duka ku biyu kuna da ta cewa a cikin kasuwancin, saboda dukanku za ku ɗauki, za ku raba riba ne kuma kuɗaɗenku ne. Wannan shine musharaka. Akwai mudaraba. Mudaraba shi ma banki suna amfani da shi sosai. Mudaraba kamar savings account a bankuna na Musulunci ana yi ne akan principle na mudaraba, model na mudaraba. Mudaraba shine kamar shine ɓangare ɗaya shi ya ba da kuɗi, ɓangare ɗaya kuma Ya ba da ko lokacin shi ko ƙwarewan shi ko ƙarfin shi ya gudanar da kasuwanci. Misali, kai da abokinka, ƙila abokin yana da idea na kasuwanci ko ya iya kasuwanci, shi yake gudanar da kasuwanci, amma bai da kuɗi, ko kuma yana da kuɗi amma yana buƙatan kai dai ka ba da kuɗin. Misali, dan duk zai iya yiwuwa haka. Kai yanzu kai financing, kai ne rabbul mal, kai ne mamallakin wannan dukiya. Shi kuma shi zai gudanar da kasuwanci a madadinka, shi kuma shi ne mudarib, mai gudanarwa. To shi wannan za ku yi yarjejeniya ne cewa duk abin da aka samu na riba, ga kason shi, ga kason ka, la'alla ga kason dukiya, return on wannan investment. To da Allah zai sa a samu riba, muna fatan haka insha Allah, to za a raba gwargwadon wannan yarjejeniyar da kuka yi. Yarjejeniya ce za ku yi tsakaninku gwargwadon yadda kuka yi. In kun ce za a yi 60-40 ne, ko duk yadda kuka yi, ko a kasa uku ne, kai ɗaya mai dukiya, shi ɗaya mai gudanar da dukiya, dukiya ɗaya, wannan yarjejeniyar ku ce. Amma bambancin shi da musharaka shine kai da kake da kuɗi, rabbul mal, kai yanzu ba kai kake gudanar da kasuwanci ba, wani yake gudanarwa. To da za a samu asara, in dai har ya tabbata ba ganganci ba ne, ba sakaci ba ne na shi wanda yake kasuwancin, to shi kai tsaye bai da asara. Shi ma yana da asara, saboda mai da riba aka samu, ai da ya samu kuɗi shi ma ko? To amma tun da an samu faɗuwa, to kai tsaye kai da kake da kuɗi, saboda kuɗin ne suka faɗi asali, ba wai kuma kai ne mai kuɗin. So don haka a wannan lokaci, to shi kai tsaye bai da wannan asaran, ba za ka ce sai ya biya ka kuɗinka ba. Kuma wannan shine principle da ko model da bankuna na musulunci suke amfani da shi wurin savings account nasu. Savings account za ko kuma term deposit, kaman ka ce fixed deposit da muka sani a conventional banks. Ka sa kuɗinka ne in savings ne, mudaraba savings account. Ka sa kuɗinka, ka sahale ma banki cewa ga kuɗinka ka bayar da niyyar cewa banki su gudanar da kasuwanci. Za ku yarjejeniya. Idan ka karanta terms and conditions lokacin da kake buɗe account ɗin, zai sanar da kai menene kasonka, menene na banki a ciki. To wannan shine kuɗin da zaka dinga gani ana ƙara maka a account ɗinka a matsayin riba ce aka raba, ba wai riba ba, ba kuɗin ruwa ba. Da mutum zai lura, idan yana da ta'amuli da banki na musulunci, yana da savings account, to zai ga kuɗin da ake bashi yau da wani wata za su bambanta. Saboda gwargwadon da kasuwanci ya tafi, kasuwa ta tafi, riba da aka samu, gwargwadon abin da za ka samu. Amma da a ce mai interest ne, ba bankunan musulunci ba, percentage ne da za a ci gaba da baka. Inda za ka yi maintaining, ma'ana ka aje 100,000 misali, baka taɓa ba a cikin account ɗinka, to duk wata abin da za ka gani iri ɗaya ne, sai dai kuma a ce interest ɗin yana compounding. Saboda inda duk abin da aka baka za ka cire ko ka aje shi gefe, za ka ga kowane wata, sai in an canja interest rate ɗin ne. Ko da banki ya faɗi ba business, to su suke da asara. Haka kuma da za su samu riba mai yawa da kuɗinka aka samu, wannan kason kun ga akwai cutarwa. Idan bankin ne ya asara, kaga shi ya cutu. Idan kuma ya samu riba mai yawa wadda ya kamata a ce ka samu sama da haka, to amma saboda ga yanda abin yake, kaga kaɗan, kai kuma ka cutu kai da kuɗi. To wannan shine tsari na mudaraba. Akwai kuma ijara. Saboda lokaci zan ɗan gaggauta. Akwai ijara. Ijara kuma hanya ce wadda za a iya kamar a baka haya ne na abu. Banki za su iya sai maka haya, ko wani mutum ma ko wani business zai iya sai maka abu haya, ko kuma kai outsourcing. Kamar misali yanzu a ce kana da startup, kana so ka fara business, ka ɗan fara ɗan ƙaramin kamfani, baka da kuɗi da yawa, kuma kana da ma'aikata za ka biya su. To za ka iya kai outsourcing wannan biyan ma'aikatan, ya zama kwangila ka bayar, ka ba wani kamfani ko ka ba banki ijara, service ijara kenan ake ce mishi a transaction ɗin kenan. Ya zama su yanzu su ne suke da ma'aikatan, amma ma'aikatan za su yi maka aiki. To su za su dinga biyan ma'aikata, kai kuma sai kana biya a hankali a hankali gwargwadon abin da za su sa maka service charge, aikin da suka yi maka. Kun ga nan duk dai aiki ya shigo ciki. Maimakon a ce ka karɓi kuɗin banki ne kana biyan ma'aikata a matsayin kai operational abin nan ɗinka, OPEX naka, expenditure naka. Wannan duk hanyoyi ne da shari'a ta sahale mana wa'inda za mu yi, kuma za mu ga cewa mu muke da riba.
Sama da a ce mun bi waɗannan sauran hanyoyi. Bayan ijara akwai wakala. Wakala shine agency, ka wakilta wani ya maka wani abu, idan ya maka aikin da yarjejeniyan ga abin da zaka bashi. Kamar investment yanzu misali, bankuna suna amfani da wakala wurin investment. Misali, ka ba da kuɗi da sunan su su investing, ba su za su yi business ɗin ba. Wakala na da bambanci da mudaraba. In mudaraba ne, mudarib shi zai juya kuɗin. In wakala ne, shi ma ba shi zai amfani da kuɗin ba, amma shi zai zama maka kamar agent ne, shi zai kulan maka da ya ake yi da wancan. To za ka biya shi wannan commission. To duk waɗannan hanyoyi ne. Akwai irin al-istisna, sannan ijara, akwai kuma misali ita musharaka da kuma ijara ana amfani da shi wurin kamar home financing. Kana so ka mallaki gida, akwai in ijara, model na ijara, akwai abin da ake ce ma ijara wa iktina ko kuma ijara almuntahiya bi tamlik. Jinga ce wadda ko kuma kamar haya ne wanda zai ƙare da mallaka. A ɓangare ɗaya kuma ana ce mishi diminishing musharaka. Duk kusan abu ɗaya ne, ɗan bambancin kaɗan ne, amma saboda lokaci kuma ba wai muna magana kan bankin ba, muna magana generally akan finance ne, ina ga wannan zai wadatar. Misali, wannan yana da muhimmanci, so zan ɗan ba da misali na ijara ɗin wa iktina ko almuntahiya bi tamlik ko kuma diminishing musharaka. Shine za ka zo kamar banki ko wani yana son, kana son gida, maimakon ka je ka karɓi kuɗi bashi ka sai gida ka biya da kuɗin ruwa, ko me ya faru kuɗin ruwan yana kawo wasu kuɗin, yana jawo wasu kuɗin ruwa kuma. To zai iya zama cewa a siya maka gida, sai a ce kai ma ka zo ka ba da, kai mallaki wani kaso na gidan, ka sa equity naka. Misali gida miliyan 10 ne, don sauƙin lissafi, kun san Abuja yanzu, ban san ko akwai gidan miliyan 10 ba, amma dai saboda sauƙin lissafi, wallahu musta'an. So misali za a iya cewa wanda zai za ku yi business ɗin ku yi ne. Abubuwan da za mu, saboda ƙarancin lokaci, su ne wasu alternatives da Musulunci ya samar mana da za mu ga ba mu cutu ba, ba mu ragu ba, kuma ba abin da za a dama ba mu ma a ce ba za a iya damawa da mu ba. Akwai hanyoyin, ga sunan. To in ana magana akan products, ma'ana su instruments kenan, su hajan na kuɗi. Na yi magana cewa mudaraba savings account shine alternative na conventional savings account da muke da. Akwai, mun yi maganan ijara, to akwai sukuk. Sukuk yana daga cikin financial instruments wanda kuma alhamdulillah na taɓa halartar wani karatu na wakafi a masallacin nan, wanda mai gabatarwa yake cewa a nan ma a mimbarin Annur aka fara maganan sukuk. Allah ya saka musu da alkhairi, gashi yanzu ya zama reality. Sukuk shine alternative na bonds da ake yi. Bonds, gwamnati ce ko manyan kamfanona suke neman bashi in suna son su yi raising kuɗi, za su buɗe ne su baka wani takarda ne na security cewa ka ba da kuɗi kaza, kamar sun karɓi bashi ne hannun al'umma, za su dinga biyan su kuɗin ruwa lokaci bayan lokaci. To sai aka kawo sukuk a matsayin hanya da mu ma za mu iya shiga cikin wannan kasuwancin mu samu amfani a ciki. To sukuk ya cika duka sharuɗin da muka gabatar na cewa babu riba, dole ya zama is asset backed, ma'ana akwai abin da aka samar, ba kuɗi da kuɗi ba ne, kuma da sauran sharuɗa. A sukuk abin da ake a taƙaice shine kamar gwamnati yanzu tana so ta yi hanya, aiki na hanya, wanda a Najeriya da yanzu shi ake sukuk da shi. Za a iya wasu physical infrastructure, amma hanya misali da muke ganin sukuk 5 4 2 3 a hanyoyi, abin shine jama'a ne ɗaiɗaiku. A asali aslan gwamnati ke da alhakin yin hanya, sai su ce to ba mu da kuɗin yin hanya, jama'a ku tara kuɗi ku gina mana hanyar nan. Idan kuka gina mana hanya, za mu biya ku kuɗin haya na amfani da hanyar nan da muke yi. Daga ƙarshe dan da shekara kaza za mu siya wannan hanyar a wurinku. So kun shiga yarjejeniya ce kaman guda biyu haka a lokaci ɗaya. So kuɗin da ake baka ba interest ba ne, ba kuɗin ruwa ba ne, duk da cewa baya canzawa, yarjejeniya ce. Asali ba kuɗi ka bayar ba, ka samar da, kun ga asset backed kenan. Wannan shine clear example na asset backed kenan. To wannan shine sukuk a taƙaice. Akwai takaful insurance. Wannan shi ma instrument ne wanda ya kamata a ce mu yi amfana da shi, saboda mun san a dokan Najeriya third party insurance wajibi ne a dokan Najeriya ga duk wanda yake hawa mota. Dole ya zama cewa ka shi asalin insurance kana transferring risk ne. Kun ga tun nan kawai ya saba ma shari'a Musulunci, saboda risk sharing yana cikin principles.
To shi insurance kana transferring ne, ma'ana kana hannunta gaba ɗaya kasarar da kake da kana maida ma wani kamfani, shine kamfanin insurance. Za su ce kana da mota, akwai yiwuwan za ka iya haɗari da motanka, motan nan. In kai haɗari, dukiyanka ta yi wiping kenan, ka rasa wannan dukiyar. To maimakon haka mu ka ba mu wani kuɗi mun ɗauke ma wannan kasarar. In dai ka cika sharuɗan duk da ya kamata, kar kai ganganci motan ta wannan, duk lokacin da aka samu matsala mu za mu siya maka, mu maidan maka da wannan ƙaddara da kake da. Na ba da misali da mota ne, ana insuring ko duk wani ƙaddara ana yi. To idan matsalan ta samu, tsautsayi ya samu motan, to bankin na yanzu su suke da asara, ko kamfani ba banki ba, su suke da asara. La'alla kila duka abin da ka biya kila duka bai wuce ₦500,000 ba, motan ka ta kai darajar miliyan 8 misali. Sai a wannan lokaci aka samu tsautsayi, yanzu dole su za su kawo miliyan 8 su saya maka mota. Kaga su suka cutu. To amma sai ya zama kai kuma Allah ya tsare motan ka ba ta komai ba, har ka kashe ta ka gama ka sayar da ita. Kai kuma duk shekara kana sa wannan kuɗin, kila ka tara kuɗi da ya kai miliyan 4 ko miliyan 5, kuma baka karɓi komai ba. Kaga kai ka cutu. To wannan sai aka kawo tsari na takaful. Takaful taimakekeniyan juna ne. Mutane ne suke zuwa su haɗu, sai su ce mu za mu ɗauke ma junanmu, za mu ba da kaman wata gudunmuwa ne, za ku yi yarjejeniya da komai, za mu dinga ba da mu tara kaza akan yarjejeniyan cikinmu mu da muke ba da kuɗin nan. In tsautsayi zai samu wani ya rasa wata ƙaddara tashi wadda aka yi yarjejeniya a kanta, za a yi duk yarjejeniya, to a ɗauka cikin kuɗin nan a mayar mishi da ƙaddaran shi, a siya mishi. Kun ga wannan ta'awun ne, taimakekeniyar juna ce. Ko da kuke ba da kuɗin, kun ba da kuɗin ne da niyan wani kaso na kuɗin ma a matsayin kyauta kuka ba da shi. Idan kuma kuɗin za a ci gaba da juya su, ƙarin da aka samu da waye ne, daga ƙarshe duk shekara ta zo ba wanda ya samu wannan, in shekara shekara kuka yarjejeniya, sai a zo a raba riba da aka samu gwargwadon yarjejeniyan da aka yi da aka ga zai sustain, ma'ana zai sa abin ya ɗore. To kamfani sai aka samu yanzu kamfanona da su ne za su zo, su za ku ba wannan agency wakala ɗin, sai ya zama su suke muku wannan aikin. Su amfanin da suke yi, su tattaro kuɗin wurin mutane, su tsara yarjejeniya, framework ɗin da komai. Idan matsala ta faru, su za su je su yi assessing, ma'ana su duba su ga matsalar nan ta yi daidai da sharuɗan da mutane suka sa tun farko, sai a biya wanda za a biya. A ƙarshen shekara duk wanda matsalan bata faru ba, kuma abin da aka samu surplus ɗin kenan, za a iya makin a ce kaso kaza shine surplus, shine wanda za a ci gaba da rabawa. A ƙarshen shekara za a zo a rarraba ma masu kuɗi a matsayin riba. Kun ga wannan kasuwanci ne. A maimakon insurance da in ka sa kuɗinka ko me ya faru, kuɗi yanzu ba naka ba ne, na kamfanin insurance ne. Amma wannan yanzu kuɗi naka ne, ba na kamfanin ba ne. Duk abin da zai faru, su kawai suna muku aiki ne, suna gudanar da aiki, suna ɗaukan kasonsu a matsayin aikin da suke muku. Kun ga wannan hanya ce wadda kowa ba cuta ba cutarwa, kowa ya samu kuma an tallafa ma al'umma. To wannan tsari na takaful kenan. Wanda a wannan gaban, dan lokaci ya riga ya yi mana nisa, ma bari mu ga abin da za mu. Akwai wani mai matuƙar muhimmanci, shine pension funds. Da yawan mu ma'aikata ne, kuma mun san akwai abin nan Pension Act da kowa ana cire mishi kaso 8 na albashin shi ana sawa a asusun ajiya na ritayan ma'aikata, wanda shine pension fund. Shi kuma wanda yake employer ɗinka, wanda kake ma aiki, yana ba da gudunmawa na kaso 10. Saboda duk lokacin da ka yi ritaya ba sai ya ci gaba da biyan ka kuɗi ba, wannan kuɗin yana nan ana juya shi, sai a ci gaba da biyan ka daga wannan kuɗin. To asali abin da ake da kuɗin, kamfanona na pension fund administrators su ne suke da alhakin tattara kuɗaɗen, kuma suna investing kuɗaɗen, suna sa hannun jari domin kuɗin ya ƙaru. Saboda ba wai abin da kasa ana son abin ya dinga haɓaka, saboda darajar kuɗi yana faɗuwa. Kana tanadi ne ma shekara 30 in kana da rayuwa, kuma baka da rayuwa iyalinka, magadanka su karɓa. So ana juya kuɗin. So wurin juya kuɗin, alhamdulillah, yanzu Allah ya saka ma duk wayanda suka yi wannan ƙoƙarin alkhairi. Akwai wani fund da suka kawo tsari da ake ce ma Fund 6, wanda wannan Fund 6 ɗin zaɓi ne ga duk wanda yake sa kuɗin shi na pension ɗin nan, ya je ya zaɓa in yana so Fund 6, wanda shine non-interest fund.
Wannan fund ɗin, idan ka zaɓi wannan fund ɗin, duk kuɗin da ka saka, to ba za a sa maka kuɗi a abin da zai kawo kuɗin ruwa ba ko haramtacce. Duk wani kasuwanci da bai daidai da shari'a ba, to ka kuɓuta daga wannan kasuwancin. Ba za a dinga sa maka kuɗi a irin su treasury bills ba, irin bonds na gwamnati, general bonds, sai da a dinga investing irin sukuk haka, ethical investment ko shari'a compliant investment, wanda duk akwai su. Lokaci duk ba zai ba mu dama ba, amma yana da muhimmanci mu san akwai wannan fund 6 ɗin. To wannan shine abin da ina ganin lokaci zai ba mu, abin da Allah ya ƙadarta mana mu samu kenan. Sai kuma in Allah ya ba mu aron lokaci, la'alla ko a nan ko a wani wuri ko ta wasu kafafe da muke tattaunawa, ko kuma wasu ma masu wa'inda suka fi mu sanin su ma su ɗora. To amma kafin in rufe, dan lokacin da aka ban yayi, akwai call to action, akwai wani tsokaci da izina da nake son in mana gaba ɗaya. Jama'a, wannan bankunan an yi struggle sosai na musulunci da duk waɗannan instruments na musulunci. An jajirce, wasu jajirtattu Allah ya fitar mana gwaraza da suka samu har aka samu waɗannan tsarin ya kafu. Jama'a, mu ne fa za mu je mu tabbatar wannan tsarin ya ɗore. Ta ya za mu tabbatar ya ɗore? Ya zama wajibi, saboda da farko dai dole ne mu kare dukiyoyinmu daga haramun. Kar mu manta, duk da ba shi ne maudu'in ba, mun san haɗarin da ke tattare da riba da kuma saɓa ma Allah. Dukiya ta haramun ba wai ta taƙaita ne a dukiyan da ka zalunci al'umma ko kai ƙwace ba. Ya ka samu dukiyar? Kar mu manta, Allah zai tambayi kowa akan dukiya, ina ya samu, ina ya kashe. Ta ya ka samu ɗin nan? Karka ce ka yi zufa, ka yi mai, ka samu kuɗinka, ka yi investing wurin harkar riba, kamar ba kai komai ba, ba dukiyar haramun ba ce. To wannan kaɗai ya isa ya zamar mana izina, ba mu da wani uzuri. Duka bankunan nan suna nan, akalla yanzu akwai bankuna huɗu da na sani, zan faɗe su ba a kowane order ba, wanda da yawan mu mun san su. Akwai Jaiz, akwai Taj Bank, akwai Lotus, akwai Alternative Bank. Duka waɗannan bankuna ne da suke tafiya a tsarin musulunci. A ɓangare na insurance, wanda duk wanda ke da mota yana yin third party insurance a shekara, bai san me ake da kuɗin ba. Me zai hana ka kai kuɗinka a kamfanonin nan na insurance? Su ma suna na, akwai kaman Taj, sorry, Jaiz suna da insurance, Taj Bank ma suna da Crown Takaful. Akwai Jaiz Takaful Insurance, akwai Taj Crown Insurance, Crown Takaful Insurance, akwai Salam, akwai wani na huɗu ma. Ya kamata mu neme su, mu dinga kai kuɗinmu, ko ba komai mun kuɓutar da dukiyarmu daga haramun. Sannan kuma ba asara muke yi ba, don in ba abin da ya faru ba mai claim ba, ba a samu haɗarin ba, kuɗinmu, wani kaso na kuɗin in an samu surplus zai dawo. Ko bai dawo ba, ka taimaka ma ta'awuni ne, ka taimaka ma wani da tsautsayi ya same shi, an yi amfani da kuɗinku an fitar da shi daga cikin wannan tsautsayi. Haka maganan pension, kowane PFA, saboda PenCom ne suka yi mandating, suka ce kowane PFA dole ya je da wannan tsarin. So kowane PFA kake amfani da shi, retirement savings account ɗinka, kana da zaɓi ka ɗauki fund 6. Ga ma'aikatan da suke aiki yanzu da ma'aikatan da suka yi ritaya, akwai option, dukansu suna da dama. To jama'a, me muke jira da ba za mu je mu yi ba? Haka idan muka duba wasu hanyoyin da lokaci ba zai ba mu dama ba. Wannan kira ne gare mu kenan. Kira ga su kuma waɗannan kamfanona shine su ma fa su san 'yan kasuwa ne, ya kamata su fito su jajirce, su tallata hajansu, su wayar ma mutane da kai. Dan mutane ba kowa ya sani ba, yanda sauran bankuna suke fitowa, marketing yana cikin wuraren da ake kashe kuɗi a organizations. Domin in baka tallata hajanka ba, baka yi communicating value da kake ɗauke da shi ba, ya kake son mutane su ɗauka? So wannan kira ne ga waɗannan non-interest financial institutions ɗin, su ma ya kamata su, na ga dai suna ƙara dagewa, ma ya kamata su ƙara ƙaimi, su fito su tallata, su san kasuwanci suke yi, kuma kasuwancin nan akwai manufa akan wannan kasuwancin. Ta ɓangaren mu, mu muna da abin da ya kamata mu yi, su ma ta ɓangaren su suna da abin da ya kamata su yi. Sai kuma kasuwanci, businesses. Jama'a, wani lokaci muna ɗaukan dokan Najeriya da dokan corporate law, mu ɗauka haka dokar take a wurin Allah. Mun sa a corporate law, idan kai registering company as limited liability, wani entity ne mai zaman kanshi, ba kai ba ne, shi daban kai daban. Za a iya kai shi kotu ƙara, kai ba kai aka kai ba. Za a iya kai dukiyarka daban, dukiyar shi daban. To a wurin Allah fa, kai da kake controlling fa kai ne, wannan dokan ba za ta yi aiki ba. Da haka a wurin businesses, don wasu zaka ga a dukiyarsu, dealings nasu na su kaɗai a matsayin ɗaiɗaiku suna kiyayewa, amma a wurin kasuwanci, musamman in kamfanona ne, Sai su kawai rikide da sauran kamfanona. Jama'a, in kana noma ne, kana ko manufacturing kake, akwai al-istisna product ne. Islamic financial institution suna da wannan product ɗin. Kuma in ka lissafa za ka ga ya fi maka ko a wurin value, a wurin kuɗi da kuma kasala da ke ciki. Don haka wannan shine kiran da zan ƙare da shi a wannan lokaci. Masu sauraro, za ku iya samun wasu ƙarin bayani akwai tasha da muke da a YouTube, Al'ummar Mu Podcast. Muna ɗan ƙoƙarin wayar ma mutane da kai akan waɗannan abubuwan. Za ku iya ɗan samu wasu bayanai a nan. Wannan da shi zan dakata insha Allah saboda lokaci yayi. Mala amma afuwa, na ƙara minti 2. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.